Kin yi daidai kenan abin da kika yi? A ce sai da kika zauna kika zaune zaune kika kaso auren nan kika kamo hanya kika fito? A wannan halin da ake ciki na yanzu fa dole haƙuri ake yi. Daraja ya mace ɗakin mijinta. To a gaskiyar magana abin da zan gaya miki ba kiwa kanki adalci ba. Yawwa.
Haba inna, kin ga wahalar da nake sha kuwa? Jibi fa inda na dawo. So ɗaya fa yake kawo abinci a rana, kuma garin kwaki. Gaskiya ni ba zan koma ba.
To kina shan wahala. To yanzu kin dawo nan ki ji daɗi kenan da yake mu a nan ɗin an gaya miki daɗin muke ji. Ai kin san dai komai. To ni na san abin da zan yi miki. Malam babba zan sa ya je ya bashi haƙuri. Ki koma ɗakin ki.
Wallahi sai dai akai gawata.
Sai dai akai gawarki? Ka je min yarinya da rigima. Ana bata tana ƙin karɓa. Allah ya kyauta.
Minat. Shi zaman rayuwa da kika gani gaba ɗayansa ɗan haƙuri ne. Ana son a rayuwa ɗan adam matsawar yana son ya ci nasara to yayi haƙuri. Kuma mutum shi kaɗai ba isa ya kai ga cin samun nasara shi kaɗai ba. Har sai ya nemi haɗin kan ko in ce sai sun haɗa kai da abokin zamansa. Ina son mu haɗa kanmu mu yi haƙuri. Ta rayuwa da ke gani dole za ko an cuce ka ko an zalunce ka ko an maka wani abu, amma idan ka yi haƙuri komai mai wucewa ne. Kin gane? An cuce ka, an zalunce ka, an maka wani abu da bai kamata ba, to idan fa kai haƙuri komai mai wucewa ne. Wallahi matsawar za ka yarda da Allah to mutum kowaye shi, kowaye shi ɗan adam da ya ci abinci ya sha ruwa ya shiga ban ɗaki ya zubar da shi, wallahi bai isa ya baka abin da Allah ya baka ba, bai kuma isa ya hana ka abin da Allah ya baka ba. Saboda ka mu yi haƙuri sai mu ci ribar zaman duniya. Duk wanda kika ga ya ci ribar zaman duniya to ya yi haƙuri. Kin ga harkar network nan, online chatting da ake ta yi ɗin nan, social network, tana ɗaya daga cikin abubuwan da a wannan zamanin take lalata zamantakewar ma'aurata. Saboda akwai waɗansu mutane gurɓatattu da babu abin da suke yi sai lalata irin wannan ɗabi'un na kirki. Suna kawo ɗabi'un banza a social network. Kin ga sun riga sun gurɓata abin. Musamman ma ke da kike mata aure. In kina chatting zaki ga wannan gardin ya miki magana, wannan katon ya miki magana, wannan ɗan taurin ya miki magana. Amma idan kina gida kika killace kanki, kika kiyaye mutuncin kanki da namijinki da na aurenki, za ki ga cewa babu wani namiji ma da zai ganki a online ko a wani guri can na wata yanar gizo-gizo ma har ya samu damar yi miki magana.
Haka ne. Ni dama ina chatting ne saboda ƙawayen makaranta, kuma kaga yanzu an yi aure an yi nisa, ba zai duba a dinga ziyara akai-akai ba. Abin da yasa nake chatting kenan, amma tun da baka so, in Allah da ma ni na daina yi, ba zan ƙara ba saboda na fi so in sama maka farin ciki.
Gaskiya kam na ji daɗi, kuma haka ake so. Ita rayuwa dama in har za ka zauna ku tattauna ku meye matsala, ya za a samu nasara, sai ki ga an ci riba al'amarin. Na ji daɗi, ina kuma gode sosai. Yanzu kin san me nake so da ke? Wannan indomin mai ɗan karan daɗi da kika yi min, ita za ki sake ɗora min ki dafa min.
To shi kenan.
Minat, Minat.
A sa mun winduna da ƙofofi da wayarin da kome da tiles, duk ai mun aikin. Saboda so nake in sa wasu 'yan haya. Nan da kwana nawa kake ganin za a gama aikin nan?
In kika ba mu nan da sati 2 ma za mu kammala komai da komai.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Ban san rashin cika alkawari.
Ai kin san bana haka.
To yanzu so nake mu je, zan cire kuɗi a banki sai mu yi lissafin kome da kome.
Na'am.
In baka ka je ka siyo, gobe a ɗora aiki.
Ba komai.
So nake nan da sati 2 a gama mun kome.
Insha Allah.
Dan Allah.
Insha Allah.
Ban san rashin cika alkawari fa.
Insha Allah Hajiya, an gama.
Ta. La. Hajiya Hajara, daga ina?
Na'ima, dama yake nake gani tun ɗazu.
Daga ina?
Wallahi daga unguwa nake, gida zani.
Kin gani ma zuwa na yi, wannan gidan nawa nake son a ɗan gyaggyara min, zan ɗan sa 'yan haya.
Nan gidanki ne?
Gidana ne. 'Yan haya ma nake son in sa saboda aini wannan yayi min kaɗan. 'Yan haya nake son a ɗan gyaggyara min sai a sa min.
Gaskiya ne Hajjaju.
Ina aure?
A'a, aure ya mutu tun yaushe.
La. Garin yaya?
Ke dai bari.
Kin ga dai tunda zancen nan, ke dai bar zancen nan, tunda zancen nan ba na titi ba ne. Kin ga tunda auren ki ya mutu, zan zo har gida in same ki, akwai magana. Dama irin ku muke nema. Akwai magana.
Ina jiran ki sai kin zo.
Ina Me kike ci na baka na zuba?
jiran ki Na'ima, Allah.
Irin ku muke nema tunda aure ya mutu. Zan zo gida fa. Yanzu dai ga 1000 ki biya kuɗin a daidaita.
Sarki Na'ima, ah duniya. Arziki kashi. Ta. To, na gode.
Yawa, zan zo fa.
Ba matsala, sai kin zo. Sai kin zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajara, ba kya nan ne? Ana ta doka sallama kina nan kina ta baccin asaran ko?
Ina daga ciki wallahi, sanda zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya mai gida yana nan?
Ya fita.
Kuke ya fita?
Ya fita.
Wallahi Hajara zuwa ne da Allah ki taimaka min idan har kina da ɗan canji. Da Allah 200 nake son kiranta mun, kin ga yau gidanmu mun tashi ba mu da ko kwandala ko abin da za mu ci babu. To shine ce ko da 200 ne ki ɗan ranta mu ɗan siyo ɗan abu tun da muna da ɗan garin masara mu ɗan siyo ɗan kayan miya mu ɓararraka tuwo. Dan Allah Hajara taimaka min.
Sarki Na'ima. Ba matsala. Ni wanda zai fita 200 ya ban, amma bari in ɗauko miki 100 sai in riƙe 100.
Na gode, na gode, wallahi kin taimaka min.
Ba da kar ki damu. Kar ki damu.
Wallahi kin taimaka min, wallahi yau tashi muka yi ba mu da ko abin da za muna dai da ɗan guntun garin masara. To ɗan abin da za a sai ɗan kuka da gishiri da ɗan daddawa ba ma sai an sa magi ba. Wallahi na gode.
Rayuwan kenan sai a hankali ungo.
Ah, wallahi na gode.
Ba komai.
Allah saka da alheri.
Ba komai wallahi.
Wallahi bari in je, yara suna can suna ta kuka. Ba na gode fa, zan dawo maki da shi in Allah ya yarda. Ehe. Wa ke dai ba kya rabuwa da aiki.
Wallahi.
Duk sanda aka zo aka sami ki tsintsiya a hannu ya ce wata mata aure.
Ya zan yi?
Haba.
Bara in rufe ƙofa.
Tsaya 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 haba. Gani a kofan sai kin rufe? Ai kawai ca za ki yi tura ƙofa.
Na'ima?
Na'am.
Bara dan ɗauko tabarma.
A'a. To ɗauko ta, ɗauko ta tunda abin na zama ne. Ke ɗan fentin nan ma na zamani ba ki ɗan caccanjawa a gida?
Zauna zauna ke dai zauna.
A'a. A'a ni fa bana son irin wannan lamari ƙawata.
Zauna.
A'a. Haba.
Bismillahirrahmanirrahim.
A dinga ɗan kwaskware gida mana ki gan shi shan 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 ya yi kyau. Ƙawata, ya kara kaina, ya kacaniyar duniya.
Na'ima? Alhamdulillah. Munan alhamdulillah.
To Allah dai ya warware al'amura.
Wai Na'ima, dan Allah me sirrin ne? Ya na ganki haka, ina kike samun kuɗi ne?
Daɗina da ke gajen haƙuri. Me kike ci na baka na zuba? Ai zan baki sirrin kuma zan saki a hanya kamar yadda ni ma wata ƙawata bazawara ta sani a hanya. Kika ganni ina sakata ina walawa masu kyau suna shigo min ina yin abin da nake so.
Na'ima, ba dai miji kika samu mai kuɗi ya mutu ba miki gado ba?
Kusan dai kaman hakan ne tunda ta hanyar aure na same su.
To ta yaya Na'ima?
Kin ganni nan? Idan na tashi aure na ke bari ma in lissafa maki aure na ɗai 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 aure na 23.
23 Na'ima?
Ƙwarai kuwa, yanzu ma zan yi na 24 domin an kawo min kuɗin kome na hannu. Yanzu nan da sati ɗaya za a yi kome a gama.
Taɓijan. To wai dan Allah ina ƙawar na taki take? Ki haɗa ni da ita mana nima in samu in shigo gari in gina gidan nan in ɗan sayi mota.
Sha kuruminki. Kin ganki yanda kike haka? Bare kina wannan bazawaran baki taɓa aure ba, ai kin taɓa auren dai amma baki taɓa haifuwa ba? To ai yanzu zaki ƙirga masu kyan sai yanda kika ga dama. Kin ga yanzu da kin tashi sai ki aure a samo miki mai ɗan maiƙo maiƙo ba jigari jigari ba fa, wanda shi bai ci ba bare ke ki ci.
Ina jin ki.
Bai baki bai samu ba ma bare ya baki mai ɗan maiƙo maiƙo wanda zaki iya tatsan shi. Da ya haɗo miki masu kyan kin ji dumus a hannunki. Sati ɗaya sati biyu sai ki ƙara sai ki kashe auren sai ki tafi wani wajen. Ki sha kurminki, yanzu zan kawo miki dillaliyar mai dalilin aure sunanta.
Alhamdulillah.
Da kin tashi kawai duk wanda ta rarumo alaji amma kashe mu raba za ku dinga yi.
Ba matsala, wannan ai ta kwana gidan sarki.
Ki ɗau kashi biyu ta ɗau kashi ɗaya.
Da ta samo an ɗaura auren sati ɗaya sati biyu ki wawura abin da za ki wawura ki ƙara gaba a je a kashe aure.
Dan Allah ki taimaka.
Haka za ki tara dukiyarki ki sayi gidaje ki sayi motoci. Yanzu kin san gidaje na nawa, filaye na nawa? Ai za ki yi abin da kika ga dama ne, ba abin da ya dame ki.
Dan Allah ki taimaka min wallahi, na gode Halima, na gode.
Ki sha kurminki, kwanan nan za ki shigo. Sai zuba nake.
Ba ta nan, ta fita.
Allah ya taimake ni.
Ɗazu ta fita.
Da na yi wannan kara kaina. Har mota sai kin saya.
Wallahi ki taimaka min ne ma in samu in sayi mota.
Gidaje na kin san yanzu gidaje nawa ne da ni?
A'a.
Ca! Filaye nawa ne da ni? Kadarori suna nan a dankare a ƙasa a ajiye.
Ki taimaka min.
Da kuɗi a akawun.
Ha, Hajiya, sannu, ina yau ne, na gajiya.
A'a, ina gajiya, lafiya ƙalau, ba gajiya.
Dama wajen ki zan je fa.
Kuma gashi Allah ya haɗa mu a hanya.
Hajiya, ina da damuwa ne wallahi. Hajiya, tunda na fito a gidan mijina ba mashinshini wallahi.
Ah, ban gane ba macincini ba. To ake ba haka ake zama ba.
Ko?
Ai sai an motsa. Yanzu abin da nake so da ke, ki bani lambar wayarki da hotonki, za ki ga komai ya daidai. Za ki sha mamaki.
Tab, to insha Allah zan kawo miki foto na.
Amma da safe ƙarfe 10 zuwa 10:30 na fita. Amma in kina son ki zo ki same ni, ki zo kamar ƙarfe 4 zuwa 4:30 na dawo, sannan na gama komai, ina ƙofar ɗakina na baza shimfiɗa.
Ba insha Allah zan zo.
Ki kawo hotonki da lambar wayarki. Kawai ki sha mamaki.
Ba komai. Na gode, na gode.
Yawwa, yawwa.
Daman gidan naki zan je, sai mu je mu karasa magana ko?
To bari mu koma gidan naku.
Ah, to na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, shi kenan ma.
A Hajjaju, Hajjaju.
Dama wajen ka za ni babban malami, sai kuma gashi Allah ya haɗa mu da kai.
Allah sarki. Ya aka yi?
Tun da ka rabu da matarka, baka kuma yin wani aure ba. Yanzu ko ya dace kai aure.
Wato gaskiya ni har yanzu aure bai kama ni ba. Saboda har yanzu ni ban ga wacce te mun ba gaskiya a matsayin mata aure.
To ai ni na gano maka. Na gano maka matar da za ka aura. Domin na sama maka mace kyakkyawa sauta ga wawa, wanda ko bari bata taɓa yi ba.
To mu gani hoton.
Haba babban malami, duba ka gani.
Gaskiya wannan ta yi.
Yawwa, alhamdulillah.
Amma kin ce ba ta da matsala ko?
Ba ta da matsala, na ce maka ko bari bata taɓa yi ba. Yarinya ce ƙarama. Bari in baka lambar wayarta.
Karanto min lambar wayarta.
0.
To ba matsala. Yanzu ni fita zan yi. Eh. So, ga ₦2,000.
Sai na zo a sa'a. Kai ba a gajiya dai babban malami.
Yawwa, ki fara tabawa. Alabashi idan komai ya yi daidai za ki samu babban dunkuli.
To shi kenan.
Yawwa, sai mun yi magana.
To Allah ya amfana. A'a. Fala fala. Ai ni dama irin wannan nake nema. Allah dai ya taimake mu, ita ma yarinya Allah ya taimake ta. Allah ya zaunar da ita, Allah Ubangiji ya haɗa ƙashinsu.
Allah ya sa ki warware min abubuwa, za ki sha mamaki ina faɗa miki. Baki ce na yi kyau ba.
Ka yi kyau.
Na gama shirya zan fita. Magana nake miki amma kawai hankalinki yana kan chatin.
Kai malam tsaya, ka cika min kunne, me kake so na yi maka? Na yi baka breakfast ka karya, me kake so in yi maka? So kake ɗauke ka in goya kan fitar da kai kasuwa ne?
Ok, irin abin da za ki iya faɗa min kenan a matsayin muna mata da miji, amarya da ango? Zan fita gurin aiki, irin abin da za ki faɗa min kenan kamar saƙo ne in fita da shi gurin aiki na?
To bayan shi me zan kuma yi maka? Na riga na iya abin da zan iya, ni fa ba baiwa bace ba.
Oh, kawai mun yi auren shayi dama, kawai ya dafa mun shayi ne kawai ki faɗa mun magana ki satin ɗinki. A haka kawai muka yi aure, ba dama auren soyayya muka yi ba.
Baka gaji ba bakinka ne a haka. In ba goya ka kake so in yi ban san me kake so na yi ba.
Wato chatin ya fi ki tsaya ki saurari mijinki ki masa abin da zai faranta masa zai fita wajen aiki kenan ko?
Ka gaji ba kenan. A da lafiya don jaraba na ce baka da lafiya sai ka ishe ni goya ka zan yi fitar da kai kasuwar.